شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau yammaci ne na ranar Laraba, 16 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 12 ga watan Oktoba shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin Sharhin Arba'una Hadith na Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala. Idan ƴan uwa ba su manta ba, mun kai ƙarshen karatunmu, mun tsaya ga inda malai ke magana akan abin shafi sallah. Haka ne ko? Mun karanto abubuwan da suke shafi yin imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ba zai zama mai imani da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam sai ya cika wasu abubuwa guda biyar da malai kawo. To sannan sai muka zo magana tuqimu sala wa tu'tiya zakka ko? Ina ga kamar da mun karanta shi ko? An muka taba wani ɓangare abin da ya shafi abin na zakka ko? Wani malai ce ba bayanin shi za a yi ba, an dai taba shi saboda shi ma ya zo a cikin rukunin musulunci. Ina ne za mu tashi kai tsaye yanzu? Aiwa, wata soma Ramadan. Ma'ana za mu tashi rukuni na huɗu bayan shahada, sai ta tsaye da sallah, sai zakka. Zamu tashi wata soma Ramadana. Ma'ana cikin hadisin malaika Jibril ne da ya ce mashi fa akhbirni anil islam, sai ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tasawmu ramadana. To za mu tashi wannan qadiya. Sai malai ce ai tumsik anil muftarati ta'abbudan lillahi ta'ala min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi. Ma'ana shi cewa da aka yi kai azumin watan Ramadan shi ne ba da ce kamewa daga abubuwan da suke lalata azumi dan bauta ga Allah, ta'abbudan lillahi min tulu'il fajr, tun daga fitowa alfijir ila ghurubi shamsi, zuwa faduwar rana. Wannan shine azumi. Mutum ya kame daga ci da sha da sauran abubuwan da suke bata azumi tun daga fitowa alfijir na biyu ko zuwa faduwar rana. To wannan shine azumi, amma tare da me niyan cewa bauta Allah yake. Saboda akwai mutumin da yake yi ne bai ci komai ba, amma ba bauta Allah yi ba, saboda bai kudurta azumi zai yi ba, ya dai sha yunwa, za ci yayi na jin yunwa bai ci abinci ba. Mun fahimci wannan? Sai ma ya ce wa aslu sawmi fi lughati al-imsak. Asali azumi a cikin lugar Larabci shine kamewa. Saboda kaka zai iya zama kamewa daga magana ko kamewa daga cin abinci, duka zama azumi a lugar Larabci kenan. Shi yasa suratul Maryam ta ba mu labari ko akan kamewa daga magana, shi ma azumi ko. Allah ya ce fa imma tarayanna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga maganar cewa na yi ma Allah alwashin azumi, azumin da yake nufi shine mai kamewa daga magana, al-imsak anil kalam kenan. Mun fahimta? Mala cewa Ramadan, shi Ramadan wa huwa ash-shahrul ma'ruf, wata ne wanda ke sananne ma baina Sha'ban wa Shawwal, wanda ke tsakanin watan Sha'ban da Shawwal, shi na kira da Ramadan. Mun fahimta? To wannan shine rukuni na huɗu daga cikin rukunin musulunci. Sai rukuni na biyar wanda kuma shine na ƙarshe, manzo Allah yake cewa tahajjul bait, Kai haji ɗakin Allah. Ai taqsidul bait li ada'il nuski fi waqtin makhsus ta'abbudan lillahi ta'ala in istata'ta ilayhi sabila. Ma'ana shine ka nufaci ɗakin Allah dan yin wani aiki. An-nusuk shine ibada, wani ibada fi waqtin makhsusin, a wani lokaci keɓantacce, ta'abbudan lillahi ta'ala, domin bautan Allah madaukakin sarki. Mun fahimta? Sai malai ce, sai manzo ce in istata'ta ilayhi sabila, idan ka sami iko. Saboda shi azumi abana shafi haji yana da wasu abubuwan da suke da alaka da mai mushaqqa ko rashin iko. Mutumin da zai je aikin haji yana Najeriya ko yana ƙasashen yammacin duniya misali, kaga dole sai yana da kuɗin da zai kai shi can inda yake son je aikin haji. Shi yasa dole sai an sa idan an sami iko akai. Amma sallah fa, da mai kuɗi da talaka duka inda kana lafiya zaka iya yi, ba buƙatar sai ka je ka sami kuɗi masu yawa. Azumi ma da tim ne kuɗi talaka duk babu matsala a ciki, saboda me? Ba buƙatar sai ka da kuɗi. Mun fahimta? Kaga shi ta ba za a ce idan sa ƙawata ba, saboda wani mushaqqa din wannan ya keɓanci ne, ya keɓanci abin shafi aikin hajji ne. Da malam zai bayani a can gaba insha Allah. Yace qala sadaqata, sai malaika Jibril ya ce manzo Allah kai gaskiya. Alqa'il sadaqata Jibril alaihi salatu wassalam wa huwa sa'il. Wanda ya ce kai gaskiya shine malaika Jibril, aminci Allah tabbata a gare shi, kuma shine mai tambaya. Fa kaifa yaqulu sadaqata wa huwa sa'ilu? Malai ce ta yaya zai ce kai gaskiya kuma shine mai tambaya? Mutum ya tambaya aka bashi amsa kuma ya ce kai gaskiya. Ko bambanci da ku ne? To me na ku ya ce?
Bayan ya yi tarihin saurin sai ya ce wal muftaratu aidan ma'rufatu la hajata ila dhikriha.
Okay, to nan kuma babu shi gaskiya. To babu laifi. Na'am.
Bayanai ne masu.
Wal muftarat aidan, eh tabbata. Anan sai ce wal muftaratu aidan ma'rufa, ma'ana abubuwan suke warware azumi har wayo su ma sanannu ne. Yace la hajata ila zikriha, babu buƙatuwa an bato ta, walakin nunabbih ala shay'in min muhimmun fiha. Yace sai dai za mu yi tambihi akan abubuwa masu muhimmanci a cikin sa. Annal muftaratu la tuftiru as-sa'im, cewa abubuwan suke warware musulunci, wa suke warware mai azumi, suke bata azumi, ba sa karya mai azumi azumin sa illa bi salatati shuruɗin, sai da sharuɗa guda nawa? Guda uku. Yace ay yakuna aliman, ya kasance yana da ilimi akan abin da zai yi. Wa an yakuna zakiran, kuma ya kasance yana fadake ba tare da mantuwa ba kenan. Wa an yakuna muridan, kuma yana mai fatan cin abincin. To lokacin zai zama wannan abin sun bata mai azumi. Mun fahimta? Kaga mutumin da ya zo bai san cewa kaza na warware na bata azumi ba, sai ya amfani da shi. Kaga nan ba zai zama bata azumi ba. Ana gana mashi cewa na bata azumi zai bari ne kawai, saboda bai da ilimi akan wannan matsala. Shine malai ke mana tambihi akai, mutum tambihi ne mai kyau kamar da malam Bernard ya faɗi ko. Sannan kuma ya kasance yana faɗake, kaga in ya cire mantuwa shi ma babu azumi, ba me ba ba zai ci gaba da azumin sa kawai, zai cika azumin sa saboda me yayi da mantuwa ne. Har kuma an ya kuna muridan, ya kasance da nufin sa ne ya ci abincin. Idan ba da nufin sa ba, an tilasta shi ne, shi ma me ya tashi daga wannan. Mun fahimta? Idan mutum na azumi ya tilasta shi aka ce sai ya karya azumi, to kaga wannan abu ne wanda yake ba zai bata mai azumi ba. Yace fasaddal alim al mene fadiddul alimu al jahil, kishiyan mai ilimi shine jahili. Ma'ana idan ya kasance ya jahilci abin hukuncin wannan abin, to kaga ba zai bata mai azumi ba. Falau akala sa'imu yadhunnu anna al-laila baqin. Okay, yana magana kan yanayi ya jahilci lokacin kenan. Yace idan mai azumi ya ci abinci yana tunanin cewa dare baqin, ma'ana akwai sauran dare, bai sa alfijir ya bayyana ba. Thumma tabayyana annahu qad tala'a as-subh, sai daga baya bai abannan ya bayyana masa cewa lalle asuba ya riga ya bayyana. Mun fahimta? Wa huwa ya'kulu, alhalin kuma yana ci. Yace fa hukumu sawm annahu sahih, hukuncin azumin sa zai ci gaba da azumin sa ne lafiya lau. Kun fahimta? Mutum yana cikin cin abinci bai san cewa ma har an kira sallah na biyu ba kila. Shi yana ganin kawai a cikin dare kawai yana cin abinci kawai sai can ta bayyana mashi kawai ya fara Allahu akbar Allahu akbar tare kama. Kaga alamar cewa alfijir ya fito tun ka yana cin abinci kenan.
To kawai bari zai daga lokacin kai kuskur bakin shi kawai je masallaci. Mun fahimta? Saboda me? Ya jahilci lokacin. Mun fahimta? Akwai kuma ɓangaren me, walau akala yadhunnu ghurubu shams, da kuma zai ci yana tunanin cewa ghurubu shams, da kuma zai ci abinci kuma yana zaton cewa rana ta fada, amma bai san ta fada ba. Sun mata bayyana annaha lam taghrib shams, fa sawmu sahih. Sannan kuma bayan ya gama cin abinci bai ta bayyana mashi cewa rana bata fada ba, shi ma wannan ya ci azumin sa mai ingantacce ne, babu laifi. Saboda mai iya jahilci lokacin, yana ganin a zahiri rana ta abun nan. Misali kamar kace agogon shi ya rikice, kawai lokacin shan ruwa sai ga eh yanzu agogo ya buga lokacin, kuma yanzu gashi ana hazo, babu alaman cewa rana, kawai sai ni ba agogo sai ga ai ƙarfe 6 har da mintoci lokacin shan ruwa yayi, kawai kama ci abinci. Sai kawai wani zo same shi, wai ya kai ci abinci yanzu? Ci ai rana ta fada, baka agogo kare na ba. Ci a agogon ka bai sai ci ai ga abin agogo ya ce misali, kaga ta bayyana mashi cewa me rana bata fada ba, kawai zai kame ne shi ma har ta karasa. Mun fahimta? Na'am. Sai ce wa dalilu zalika, dalilin wannan ma rawahu al-Bukhari an Asma bint Abi Bakr radiyallahu anhuma qalat, yake cewa dalili akan wannan shine abin da Imam Bukhari ya ruwaito daga Asma bint Abi Bakr, yadda Allah ya tabbata a gare shi shi da ita, take cewa aftarna fi yawmi ghaim, fi yawmi ghaim ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma tala'at ash-shams. Yace take cewa mun sha ruwa wani yini yana da hazo a zamanin manzo Allah sallallahu, an sami hazo ya rufe rana gaba ɗaya, sai ana ganin kamar rana ta fada. Kawai bayan an gama shan ruwa kawai sai ga rana ta fito, kawai girgije ya buɗe, rana ta fito. Walam ya'muruhum bil qada'i, manzo Allah bai ce ku je ku rama azumin ku ba idan Ramadan ya ce ku rama azumin ku ba. Falau kana al qada'u wajiba, malaci da ce rama azumin da aka sami irin wannan matsalan da a ce wajibi ne, la bayyanahu annabi sallallahu alaihi wasallam, da manzo sallallahu ya bayyana. Mun fahimta? Da ya ce kawai in Ramadan ya wuce ku rama azumin ku. Wala nuqila ilaina, kuma da an nakalto mana cewa manzo ya ce arama, li'annahu idza kana wajiban la kana alqada'u min shari'ati Allah. Yace da a ce ramo wannan azumi ya zama wajibi, to ya kasance a cikin shari'an Allah wanda daga karantawa ko dai Qur'ani ko hadisi. Wala budda an yunqal, kuma babu makawa dole sai an nakalto mana cewa me arama. Wa huwa dakhilun fi umumi qawlihi ta'ala, kuma ya shiga daga cikin me gamewan faɗa Allah madaukakin sarki, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ma'ana wannan kuskuren da aka yi, mutum bai san rana ba ta fada bai ci abinci, ko kuma bai san alfiji da ya fito ba yana cin abinci, duk ya shiga cikin cewa me inda Allah ake cewa Allah ya Allah kaka kama mu da wani abin da muka yi idan muka manta ko muka yi kuskure. Shikenan ya shiga ciki. Ko mutum ya yi kuskure yana ganin kamar ta fada, ya ci abinci, daga baya ta bayyana mashi cewa rana ta fada ba, zai kame ne kawai, yana daga cikin kuskure. Mun fahimci wannan? Na'am. Wa qawlu, da fadan Allah da ke cewa laysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi. Allah ke cewa ba ku da wani laifi a cikin abin da kuka kuskure a cikin sa, walakin ma ta'ammalat qulubukum, sai dai abin da zuciyanku, abin da kuka yi me kuka yi da ganganci, aka yi shi da zuciya tana kudurci, aka yi shi da ganganci, to shine mutum yake da zunubi in sabon Allah ne. Mun fahimci wannan? Malai ce walau akala ghairu muridan la akala lil akli, ya ce da mutum zai ci abinci bayan fatan cin abincin ba ne, aw shariba ghairu madha muridan li shurb, da kuma zai sha bayan fatan shan ba ne, bi an kana mukriha, kawai ya kasance an tilasta shi ne, fa siyamu sahihun, wannan shi ma azumin sa mai ingantacce ne, babu laifi. Mutum yana cikin azumi a ce dole kare azumi saboda kila kafirai su kawo mutum su ce ya sha ruwa saboda sun sana azumi, in bai sha ruwa su kashe shi, ya ga alama su kashe, zai sha ruwa ne kawai. Wa min zalika an yakraha ar-rajulu zawjatahu fa yujami'uha wa hiya sa'ima, ya ce daga cikin wannan misalin shi ma shine mutum ya sada matansa da ƙarfi, dole tilasta sai sada ita kuma tana azumi, ya ce fa laysa alaiha shay'un la qada'u wala kafara, babu kuma akanta, babu ramuwa kun ba kafara. Yace hadhihi muhimma, wannan daga cikin abubuwa masu muhimmanci, li'anna kaseeran min al-fuqaha yaqulun, domin da yawa daga cikin malaman fiqh suna cewa innal insana idza akala jahilan bil waqti sawa'un min awwal an-nahari aw akhiruhu wajaba alayhi al-qada'u. Suna cewa wai idan mutum ya ci abinci da jahiltan lokaci, Ya jahilci lokacin fitowa alfijir ko lokacin faduwar rana, suna cewa wai ya wajaba a kansa ya rama, ko da farkon abannan farkon yini ne ko kuma ƙarshen yini, ya wajaba gare shi ya rama. Idza tabayyana annahu kana akala fi nahari, idan ta bayyana cewa ya ci abinci mai a cikin yini. Walakin yuqal, malik sai dai za a ce innal ladhi shara'a as-sawma li'ibadi huwa alladhi rafa'a anhum al-haraja bi hadha al-a'zar. Sai malik sai dai a ce musu shi Allah da shar'anta azumin shine wani ɗaukake mai zunubi ga wanda yayi abin da kuskure, shi ya ɗaukake zunubin gaba ɗaya bi hadal a'zar, da waɗannan abubuwa na uzurin mantuwa ko jahilta ko kuma aka tilasta mashi. Hatta ma kafirci go yin abu na kafirci in tilasta mutum aka yi, Allah ya ce mai babu laifi akan mutum ko man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kaga shi kawai bai kafirta ba saboda ne an tilasta shi ne, amma ta da zuciya kira cike da imani. Shi ma mutum da ke aikin yake azumi aka zo aka tilasta mashi sharuwa, yana ganin cewa wannan abin da kuskure ne, amma yanzu yayi ne saboda yana ga za a kashe shi, wannan babu laifi akan shi. Yana kaucewa daga wurin kawai kan bakin sa ne kawai shikenan, ci gaba da azumin sa. Mun fahimci wannan jama'a, musulunci sauƙi ne, musulunci baya son ba da wahala. Mun fahimta? To ina ga mun kawo wurin ko? Eh, mun zo nan ya to daidai da nawa. Lalle nawa akwai na kasu sosai. Na'am.
To shi azumin shi ya kare ko?
Na'am.
Wanda ka yi bayani idan ya sadu da matar shi.
Eh, shi in shi na azumi da gangan yayi dama, shi wannan azumi shakari. Shi wannan ma haka fara zai. Wannan haka fara zai, wanda ya sadda matarsa in dai na azumi tilasta ta ya bata nashi azumi, shi zai kafara, ita kuma babu komai akan ta. Mun fahimta? Na'am. To sai na gaba ya ce wa tahajjul baiti, ai taqsudul baita bil ada'in nuski ko fi waqtin makhsusin ta'abbudan lillahi ta'ala in istata'ta ilayhi sabila. Shine sai ka fuskanci ka nufaci ɗakin Allah domin gabatar da ibada a wani lokaci keɓantacce domin bauta ga Allah subhanahu ta'ala. In istata'ta ilayhi sabila, an ka sami iko zuwa. Mun riga mun bayani wannan ko? Qala sadaqata, sai ce kai gaskiya. Alqailu sadaqata Jibril alaihi salatu wasalam huwa sa'ilu. Wanda ce kai gaskiya shine mala'ika Jibril, kuma shine mai tambayan. Fa kai bai qulu sadaqata wa huwa sa'ilu? Malaci yaya zai yi zai ce kai gaskiya kuma alhalin shi mai tambaya? Akwai bambanci naka ne kuma?
Akwai bambanci.
To
Sosai kuwa.
to ba sai mai sabi littafi na ba. To ina ga a bani ɗaya na cikin masallaci.
Yawwa.
Yau na a na wancan yaro na bacci. A bani nashi. Yau kirkina ka. To littafi na akwai matsala gaskiya. Wani lokaci shi sa ke son nuska da yawa. In ya zamo an sami nuska da a ce nuskan wannan ne kawai kaga shikenan an samu matsala. Na wannan da matsala gaskiya littafin. Subhanallah. Na'am. Yace ga bambancin ko hal yadkhulu fi dhalika al-umratu aw la ko? Yace shin umra zai shiga cikin wannan matsala yake magana ko kuma zai shiga ba? An ce ka ziyarci ɗakin Allah domin ka aikin hajji. To shi ma umra zai shiga cikin wannan qadiya, a ce shi ma umra wajibi ne ko ba zai shiga ciki ba? Yace fihi khilafun bainal ulama. A cikin sa akwai saɓani tsakanin malamai. Fa minhum man qala innal umrata dakhilatun liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam al umratu hajjun asghar. Daga cikin malamai akwai suke cewa umra shiga cikin wannan saboda faɗan manzon sallallahu yake cewa me umra ƙaramin aikin hajji ne. Li'annahu waradat ruwayatun fi nafsi al-hadith fiha dhikrul umra. Yace saboda akwai wasu hadisai ko ruwayoyin hadisai da suka zo akan wannan irin wannan hadisin da ambaton umra, da an yi magana aikin haji sai a ambaci umra. Suka gane cewa to tunda an alakanta shi da umra da aikin haji a tare, to wannan daga cikin me abu da ke nuna cewa umra shiga cikin wannan matsalan kenan. Wasu malamai suna ganin haka. Sai malai ce was sahihu anna al umrata dun al Hajj. Amma ba da ke ingantacce shine mai umra ba kamar aikin haji take ba. Umra ba kamar aikin haji take ba. Ita aiki shi aikin haji farilla ne daga cikin rukunan musulunci, amma umra shi ma wajibi ne ga wani shafi ko je yayi, amma ba kaman aikin haji ba. Shi da abin malaki nufi ma'ana dunahu. Mun fahimta? Yace ai laysat min arkanil islam, ma'ana shine baya daga cikin rukunan musulunci, lakinnaha wajibatu, Sai ita ma wajiba ce, ya'simul insanu bi tarkiha idza tammat shurut alwujub. Mutum zai iya zamowa ya sami zunubi idan bai yi ba, idan sharuɗan wajibci ya tabbata a kansa. Mun fahimta? Kaga aikin haji wajibi ne, amma yaushe zai zama maka wajibi? Idan tammat shurut alwujub alaik. Wajibi akan musulmai shi aikin haji, amma ba duka daidai mutane su zama su wajibi ba yanzu. Mun fahimta? Yanzu mutum da ka tambaye shi kana naira nawa, ya ce yana da miliyan 1. Da Allah aikin haji ya zama wajibi a kansa? Wane shi? Saboda aikin haji yanzu sai kana da miliyan kila kusan 2 go sannan zaka yi zuwa aikin haji. Abin da zaka biya kawai na aikin haji 1 point something. Ko? Kaga ashe aikin haji ba na wasa ba ne yanzu ko? To kaga wajibi ne aikin haji. Duk musulmi sami iko ya je, amma wanda kuma bai sami abin nan ba bai da shi. To haka ita ma umran, idan mutum ya sami dama kila ta aikin haji, amma yanzu kuma gashi dama ne zai umra, to dole ne ya je wannan umra. Mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan magana jama'a? Na'am. Malaci in istata ilayhi sabilan, ka sami iko, sai ce ma'khudun min qawlihi ta'ala walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti in man istata ilayhi sabila. Ga Allah ne ya zama wajibi. Mana tunda an ce ga wanda sami iko ko, sai ce an ka ɗauko wannan magana cewa ga wanda sami iko ga faɗan Allah madaukakin sarki cewa ga Allah ne ya zama wajibi mutane su yi aikin haji, amma man istata ilayhi sabila, ga wanda ya sami ikon zuwa. Fahimna hada? Kaga Allah ya ce ga wanda ya sami ikon zuwa, wanda ya sami hanya. Mutum ya sami kuɗi ko ya sami dama ga kuɗi amma kuma hanya bata buɗu ba, kaga ba nan da zai mutum zai, kamar da ake fara cikin corona ko, kaga ga mutane da yawa masu yi aikin hajji amma babu halin zuwa. Saboda lokacin ana ganin cewa ga matsala ta auku wanda aka hana zuwa aikin hajjin. To da ire-iren wannan abubuwan yasa mutum in ya sami dama ya aikin hajji, saboda wata zai zuwa ba dama. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu ikon zuwa gaba ɗaya. Yace qad yuqalu, yaqulu qa'il, ya ce zai iwa mai fada ya fada, ya ce hada shartu fi jami'il ibadati liqauli Allah ta'ala. Zai cewa wai ai cewa ga wannan sami iko, samu iko ne yana wani zai cewa wai zai shiga dukka game na sauran ibadojin gaba ɗaya. A ce azumi, sallah ma sai ka sami iko, ko azumi ma sai ka sami iko, yi ma iyayenka da'a ma sai ka sami iko, da sauransu misali. Yace cewa saboda faɗa Allah da sarki ce fattaqullaha masadatu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Falimada khassa alhajj, me yasa ka keɓance aikin haji da cewa ga wani sami iko? Kun fahimci abin da malaki nufi? Ma'ana kaga ai manzo da ya zo magana aikin haji sai ce inna sadata ilayhi sabila. Da Allah ya zo wajen me? Wajen aikin haji ya ce wallahi ala nasi hajjul baiti, sai ce man sada ilayhi sabila. Dukka me za ka keɓance aikin haji kawai da cewa ga wani sami iko? Na qulu malaki za mu ce gaskiya wannan ka akwai bambanci da yawa. Wannan duk babu shi a cikin littafi na. Na qulu za mu ce khussa al-hajj li'anna al-ghalib fihi al-mushaqqa wa at-ta'ab wa adam al-qudra. Yace an keɓance aikin haji saboda mafi yawan sa akwai shan wahala da kuma gajiya da kuma rashin kudura, ma'ana rashin iko. Haka ya mutum gashi lafiyar shi lau amma bai da ko sisi wanda zai je aikin haji. Falizalika nassa alaihi, saboda haka ne aka yi nasi akan sa cewa sai ya mutu ta iko, wa illa fa jami'ul ibadati la budda fiha min al-istita'a. Malaci amma in ba haka ba dukkan sauran ibadoji su ma suna da me? Suna da dole an sami iko za a yi. Qala sadaqata, sai ce kai gaskiya, kaga nan nawa ya zo daga nan ne nawa ya fara. Kaga ko ba kuma matsala ko ba ƙarami ba. Allah ya kiyaye. Qala sadaqata, sai ce kai gaskiya, sai ce ai akhbartal bil haqq wal qa'il huwa Jibril alayhi salatu wasalam. Yace ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya, mana ka ba da labarin gaskiya. Yace wanda ya faɗi wannan magana shine malaika Jibril. Qala Umaru, sai Umar radiyallahu anhu ya ce fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa, yasaluhu wa yusaddiquhu, yana tambayan sa kuma yana me? Yana gaskata shi. Malai ce wa wajhul ta'ajjub wa wajhul ajab ujubu ko al'ajabu, fuskan mai mamakin, anna sa'ila adatan yakunu jahila. Asali shine mai tambaya dama zai zama ya jahilci abin da tambaya ne asali, a asali kenan. Da Allah me yake kaza, ina ne hanyar zuwa wuri kaza, ya nuna cewa bai san wurin ba kenan, shi zaki tambaya. Kawai ya ce maka ina ne hanyar rafin gurin, sai ka ce gashi ne da kayan nan ka bi nan haka zaka bula can sai bakin titi, sai ce kai gaskiya. Misali me nuna kenan ya sa hanyar kai ya tambaye ka ne. To shi ma wannan ya ce ka ba labari akan musulunci, Sai musulunci shine ka shaida babu abin da sai Allah kuma ne manzon Allah ne, ka tsare sallah, ka bar zakka, kai kaza, kai kaza, sai ce kuma kai gaskiya. Kaga ya fita daga al'adar mai tambaya kenan. Mun fahimci abin da malaka nufi, ya fita daga al'ada mai tambaya, saboda asali mai tambaya dama ya zamo ya jahilci abu ne tambaya asali kenan. Wal musaddiq yakunu aliman, duk wanda zai gaskata kuma bayan an ba da amsa kuma ce gaskiya ne, a asali kuma al'ada shine me asali dama ya san abin da ake. Fa kaifa yajtami'u hada wa hada, ta yadda hada wannan da wannan? Yayi tambaya kuma ya ce gaskiya, ya za ya sami wannan? Yace misaluhu, misalin sa, law qala qa'ilun, da wani mutum mai magana zai ce fulanun qadima min al-madina, wani mutum ya zo daga Madina. Fa qala ba'duhum sadaqata, sai wani daga cikin wasu daga cikin mutane suka ce kai gaskiya. Yace fa muqtada zalika annahu alim, abin ke zartar da wannan cewa wannan mutumin ce kai gaskiya shi ma ya san da wancan din ya zo Madina. Fa kaifa yas'alu Jibril alayhi salatu wassalam an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thumma yaqulu sadaqata, ta ya malaika Jibril zai tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sane ce kuma kai gaskiya? Shi hada mahallul ajab, wannan shine mahallin da Isa Umar ya ce muka yi mamakin sa radiyallahu anhu. Mun fahimta? Wasa ta'ati al-hikmatu min zalika, malaka da sanin hikima za ta zo akan wannan. Qala fa akhbirni anil imani, sai ce ka bani labari akan imani. Qala ay Jibril, sai malaika Jibril ce fa akhbirni ay ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam anil iman, ka bani labari akan imani. Mun fahimta? Sai ce wal imanu fil lughati huwa al iqrar. Ko yake nan ya kamata mu dan ishara abin malaki da sannu bayanin zai zo, hikiman tambaya da sannu zai zo. A ina ne za mu sami hikiman tambayan? Ƙarshen hadisin. Domin malaka ce me atadruna man sa'il? Yace qultu Allahu wa rasuluhu alam. Qala fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum amra dinikum. Shi nan ba ya zo a karanta da shi ba ne, ya zo ne ya karanta da sahabbai, amma zai karanta da su ya bai fara inna alhamdulillah, za su ce to waye kuma wannan a gaban manzo Allah kuma ke inna alhamdulillah? To wahayi zai zo da shi, amma kuma shi ya sani kuma manzo Allah ya sani. To yanzu ana sa a isa da masahabbai ne, sai tambaye shi me kaza, sai ba da amsa, me kaza, ya fara amsa. Su ake sanar da su, ba shi ba, ba kuma manzo Allah ba. Mun fahimci wannan? Shine abin malai ce dama zai zo nan gaba. Hikima ya zo ne ba dan a sanar da shi ba, shi ya zo ne a sanar da sahabbai. Wani lokaci in abu ya zamo sigan tambaya da amsa an fi karɓa. Mun fahimta? Me kaza shi kaza shine kaza, me kaza kaza shine kaza, an fi karɓa fiye da me kawai ce ba da labari kawai kaza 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 kawai ta badawa. Mun fahimta? Na'am. To dai ce ka ba labari akan imani, sai manzo yake cewa wal imanu fil lugha, malaci al imani al lugha huwa al iqraru wal i'tirafu al mustalzim lil qabul wal iz'an wa huwa mutabiqun lil shar'i. Mun fahimta? Imani a lugar larabci shine huwa al iqrar, tabbatarwa, wal i'tiraf da kuma i'tirafi da baki, al mustalzim lil qabul, al mustalzim lil qabul, wani ke lazimtar da mai karɓa. In ka ce ka imani da Allah, to ya lazimta cewa dole ka karɓi duka shari'an Allah kenan. Shine abin da malaki nufi. Saboda wanda ya ce ya imani, kafiri ma zai imani da Allah cewa shine mai halitta, mai rayawa, mai kashewa ko, amma yayi da cewa Allah ya kamata a bauta mawa? A'a. Ya da shari'o'in Allah bai yadda ba. To kaga nan ya fita daga cikin musulmai saboda me? Bai yadda ya wannan kalmar ta zarta mashi da hukuncin komai da komai ba. Shine matsala. Shine malai ce mai lazimtar da mai karɓan kalman, wal iz'anu da kuma miƙa wuya jawo kan kalman kenan. Wa huwa mutabiqun li shar'i, shine mai wanda ya mutabaqa da shari'a musulunci. Duk abin da musulunci ya ce yi kai, to ya nuna cewa lalle yanzu imanin ka da gaske kake yi. Amma mutum kulle ce wallahi mu ne ma asalin masu imani, amma kuma Allah ya ce yi kaza ya ƙi, manzo ya ce yi kaza ya ƙi, wannan nuna cewa kawai abin da faɗi kawai a baki ne, kawai mujarradi a baki ne, zuciya ba ta zartar da shi ba. Domin da zuciya ta zartar da shi, an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Me yasa kace fuska? Saboda fuska na cikin wani gaba, kuma ana iya tambayan labarin zuciya tambayi hannu wani lokaci ko in ka ga mutum ya kai loshi, ai mai nuna kenan zuciya ta kai shi makura ne, ya rasa da kai ga sha da wuce ya kai kulli. An fahimta? To shi ma haka shari'a musulunci, labarin zuciya na imani za ka gani a gabbai, za ka gaɓoɓin mutum suna aiki lafiya lau. In kaga mutum yana sallah, yana azumi, yana komai, mu'amala shi da iyayensa lafiya lau, mu'amala shi da kowa na duniya lafiya lau, bakin gwargwadon sa, ya nuna cewa zuciyar nan fa mai kyau ce. Mun fahimta?
Amma kaga yau ana wasu nan mutane da yawa suna da murji'anci a zuciyarsu kun ban sani ba. Sai ga mutum yana saba Allah, ka ce mishi ka ji tsoro Allah, ya ce maka ai imani anan yake. Wa ga maka? In zuciya na da imani da aka ga komai lafiya lau. Komai na musulunci zaka ga mutum na jawo a kansa yana bi saura kafa. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda ka imani yana lazantar da mai miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Wa amma qauluhum, malaci amma faɗan su da suke cewa al-imanu fil lughati at-tasdiqu fihi nadhur, fa fihi nadhurun kai. Malai yake cewa amma faɗan su da suke cewa wai imani a lugha shine gazgatawa, yace to wannan fa akwai abun lura akai, akwai alaman tambaya kan wannan magana. Amma abin da kamata a ce ne al-iqraru wal-i'tirafu al-mustalzim liqabuli wal-iz'an, shine abin da malai faɗi. Kaga wannan shine abin da asali kenan. Mun fahimta? Amma cewa kawai in ka gaskata ka imani, wani akwai nazari, akwai nazari a ciki. Shi sa za ka ga murji'atul fuqaha suna da wannan aqida ko ce wai al-imanu huwa mujarradu tasdiq. Wannan shi za ga dukkan mafiya yan Hanafiya suka fada cikin wannan matsala. Yan Hanafiya sun tafi akan cewa imani kawai gaskatawa ne. To shi zama za ka ga yan murji'an asalin iyayen kenan, za ka sun fada cewa shedan ma musulmi ne, dan aljanna ne ma, saboda ya gaskata da Allah. Ya ce rabbi, lokacin Allah ya tsine mashi, ce rabbi arini anzurni ila yawmi ba'thun, Allah ka jinkirta man, sai ce rabbi, yayi da cewa mahalicin sa ne ko ya daina ce ya gaskata Allah shine mahalicin sa, kawai kace shi ma mai imani ne. Mun fahimta? Yasa ga mai wasa da addini shine mai dan murji'a. Yasa Ibn Abi Dawud ya ce wala takum murjiyan la'uban bidinihi ala innamal murjiyu bid-dini yamzahu. Yace kaka zama dan murji'a mai wasa da addinin sa. Yace ku saurara, domin shi fa dan murji'a yana ba'a da addinin sa ne, yana wasa da addini. Wanda ce wai mala'ika Jibril da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shaytan wanda imanin su ɗaya, ai kaga wannan wasa da addini ne. Wannan ai hauka ne ma. Mai wa hauka da addini za kira shi ma ba mai wasa da addini ba. Mun fahimci wannan? Yawa, Allah ya kiyaye. Saboda haka mujarrad tasdiq ba zai zama imani ba. Bar ku jama'a malam ya faɗi. Yace li annahu yuqalu amantu bi kaza wa sadaqtu fulan, wala yuqalu amantu bi fulana. Mun fahimta? Yake cewa domin ana cewa me amantu bi kaza, na imani da kaza. Mun fahimta? Wa saddaqtu fulanan, kuma ce na gaskata kaza wani. Kaga imani a ce na yi imani da kaza. Idan kuma ta faɗa gaskiya ana cewa na yi imani shi, ya ce me na gaskata wani. Kaga shi gaskatawa daban, imani daban. Ta iya misali mutumin da baka san shi ba, baka san ya yake ba, baka san mutumin girki ne ko mutumin banza ba, sai faɗi gaskiya. A nan wurin za ka ce mai na gaskata shi akan wannan gaskiyan da ya faɗi. Amma za su yi imani shi mutumin kirki ne? Wane kai? Saboda baka san ma me yake, me ya kula zuciyar shi ba. Na ya faɗi gaskiya ta iya kuma shi makarici ne. Mun fahimci wannan? To shine malai yake cewa za a iya cewa me na yi imani da kaza kuma na gaskata wani. Yace wala yuqalu amantu fulanan, ba za ce na yi imani da wani dan ya faɗi gaskiya ba, sai da ce na gaskata shi. Saboda nan muka cewa ma a urfi na jama'a ma sun ba mu tsakanin imani da me da tasdiq. Yace bal yuqalu sadaqahu, ana cewa ya gaskata shi. Fasidiqu fi'lu muta'addi, shi sidiq gaskatawa aiki ne wanda ke muta'addi. Ya shigo nahu ko kun san malam shi ya ma dan nahu ne, ba wasa komai shi ya fide shi ya mushi rata rata. Sai ta muka zabi littafin saboda mu fasara shi, saboda ya fi sauran sharhin yin bayanin komai da komai. Sai ce shi as-sidqu fi'ili ne wanda ke muta'addi. Me ma'ana fi'ili muta'addi? Fi'ili ne wanda in yazo yana buƙatar maf'ulun bihi, shine ma'ana fi'ili muta'addi. Ya ce sadaqatu fulanan, na gaskata wani. Kaga idan aka zo gaskiya sai an sami wanda aka gaskata, sannan fi'ili ya zama cikakke. Okay, lokaci ko to bari mu dan sami gaba sai mu saba nan. Yace wa amana fi'lu lazimi, shi kuma amana fi'ili ne wanda ke lazimi, shi wani bai buƙatar muta'addi. Shi amantu na imani, ana buƙatar nuna ya ce amantu fulana, fa bai ma hawa ma gaba da. Saboda lazim ne shi, bai buƙatar maf'ulun bihi. Sai dai kila ya zamo bayan sai ya zamo mai jarur majrur. Yace amantu billahi, kaga billahi ya zamo jarur majrur ne, shi ko jumla ce bayan sa. Wannan kaida ta nahwu ne, kuma in ka kalle shi zaka ma'ana yana kawo maka kaida nahwu ma a urfi ya saba, sana kaida nahwu ma akwai bambanci. Mun fahimta? Wa qad zakara zalika Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah bi istifadati.
Fi kitabihi Kitabul Iman, ya ce hakika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambaci hakan a cikin littafinsa Kitabul Iman. Ya kawo wannan qadiya din, ya fassale shi a cikin wannan qadiya din. Mun fahimta? Na'am. Malik ya saurare shi. Okay, kira ko? Eh, bari kira.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا
Na'am. Mala ya ce qauluna al-imanu al-mustalzim liqabuli wal iz'an ihtirazan mimma law aqarra lakin lam yaqbal ka Abi Talib am an-nabiy sallallahu alaihi wasallam haythu aqarra bin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa annahu sadiqun lakin lam yaqbal ma jaa bihi, nas'alu Allah al-afiya. Yake cewa faɗan mu da muka ce imani yana lazimtar da karɓan kalma ko karɓan abin da shari'a ya zo da shi da kuma miƙa wuya, ya ce ihtirazan domin karewa mimma law aqarra, karewa daga cewa da a ce mutum zai tabbatar lakin lam yaqbal, sai dai bai karɓa ba, ka Abi Talib, kama Abi Talib amin nabi sallallahu alaihi wasallam, baffan manzo Allah, ko mu ce baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haythu aqarra bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta inda ya tabbatar cewa annabi Muhammad manzo Allah ne, ya tabbatar yayi imani, ya kun bayyana ma duniya cewa lalle manzo Allah manzo Allah ne, wa annahu sadiqun, kuma ya gaskata cewa manzo sallallahu mai gaskiya ne, manzo Allah bai ƙarya ba, gaskiya ne manzo Allah ya zo da shi, lakin lam yaqbal ma ja'a bihi, sai dai bai karɓa abin da manzo Allah ya zo da shi ba. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kalli abokan aikinsa ko na kafirci, sai ce na akan addinin Abdul Muttalib, amma yadda manzo Allah manzo Allah ne. Kaga me kenan? Ya zama musulmi? A kaga da a ce musulmi ne, to da yanzu ana ƙirga Abu Talib cikin sahabban manzo Allah. To kaga wanda zai karyata maka maganan wa? Maganan murji'a kenan, da suke cewa in mutane gaskata kawai ga musulmi. Kuskure ne jama'a. Yasa suka shigar da Yahudawa da yawa daga cikin musulunci, suka ce da Yahudawa musulmai ne, Nasara ma duk musulmai ne a wurin su, saboda sun gaskata akwai Allah, sun dai ƙari ne suka ce akwai dan Allah, shine kawai. Subhanallah. Mun fahimta? Yasa za ga aikin duk su irin Sayyid Qutb da sauransu kenan.
Allah za ta malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na ɗan shiga ciki na ce to ai in haka ne ai akwai ayat Qur'ani suka kafirta su gaba ɗaya ko?
Gaskiya ne. An gane abin cewa mai fidi? Ai akwai ayar ta bayyana masu irin wannan kuma ce kafirai ne. Shi ke an huta. To amma su ana ba su damuwar waɗannan ai kawunan suke yi. Karkatar ayoyin suke yi. Yanzu misali ka ɗauki Sayyid Qutb misali cikin malaman Ikhwan wanda ya shigar da Yahudawa cikin musulunci, mu kuma ya fitar da mu daga musulunci. Haka shi a ɗabi'arsa take. Yahudawa duk musulmai ne, Kiristoci duk musulmai ne, amma mu kuma duk ba musulmai ba ne a wurin shi. Me yasa mai fitar mu daga musulunci? Saboda hakimiyya. Duk wanda ya da shugaba azzalime da cewa a mai addu'a, wannan kafiri ne a wurin shi. Saboda shi yasa masu ba su ma ɗaukan ma tauhidin rububiyya ma aiki da shi. An fi ɗaukan tauhidin hakimiyya ai amfani da shi. Yasa duk ɗalibin da zai karatu ya ga tauhidin hakimiyya to tabbatar wannan hanyar Sayyid Qutb ne. Masu fitar da musulmai yan gida su shigar da yan waje. Su baƙi su ne yan gida, yan gida kuma yan fitarwa ne, haka suke a rayuwarsu. An fahimci wannan? To sun ɗauki wannan ƙadiyyar suka ɗauka. Shugaba wanda ke azzalimi su a wajen kafiri ne. An fahimta? Amma bai huɗu da ke bautan Uzairu musulmi ne shi a wurin shi. Akwai azzalimi ne ya wuce wannan da Allah yan uwa. Kuma kai magana kan wannan musulmi shine wai zaka ga ana kumfan baki. Ai kaga wannan ba musulunci ake sa kare ba, ana sa kare mutum ne kawai. Mutumin da ya fitar da musulmai abin nan ya faɗi fa a cikin littafinsa cewa babu wata daula ta musulunci, duk daula, duk musulmai, daular musulmai duk kafirai ne, haka ya ce.
To malam, wannan shi ne aqidar Ikhwan.
Ikhwan kenan. Wannan shi ne shugabanni ne can baya baya ma, wani shekara 50 da wani abu. Mun fahimci wannan? To Allah ya kiyaye. To wannan shine abin da suka ɗauka, suka saka wanda ba musulmai ba cikin musulunci. Mu ko musulman suka fitar da mu daga musulunci. To duk wanda ba zai abu wanda musulunci ya zo da shi ba sai ya fita abana. Shi sa kaga malam yanzu abin da ya buga misali. Abu Talib da Allah ka taba jin inda aka kawo maganan wani aya ko na hadisi sai ta cewa Abu Talib musulmi ne? Kuma duk duniya da musulman da kafirai ai tafaki cewa ya gaskata cewa manzo Allah manzo Allah ne. Ko ba ka ba?
Me yasa ba sa shi cikin musulunci ba sai wani bai Yahudi aka kawo shi cikin musulunci yanzu? Wanda shi fa wannan bawa Allah shi ya gwagwarmaya da shi fa akan me? Akan manzon Allah. Lokacin da kafirai suke su kafiran maka sai su kashe shi, in sun zo har ma wani suka mai renin wayo, suka ɗauko wannan matashin yaro suka ce to ka ɗauki wannan mun baka a matsayin Muhammadu, mu ka ba mu shi Muhammadu mu kashe shi kawai. Ya ce wallahi kun rena mun wayo. Wannan shine asalin renin wayo. Ni in ba ku ɗana ku kashe, ku ba ɗan ku raina muku. Wata da ya girma zai ce kuma gidan baban shi, ko ba haka ba? Mutumin da ya wannan tunanin kun bai zama musulmi ba, sai bai Yahudi ya zama musulmi. Ai ban haka kenan, wannan shine a hankalce ma kenan. To wannan shine abin da Ibn Uthaymeen yake nuna mana cewa imani bai zama imani ba sai mutum ya miƙa wuya ga musulunci. Dole ne wannan, dole ne wannan. Sai yasa wannan littafin na matuƙar muhimmanci ga musulmi. A cikin arba'un hadisi ya kamata kana saka shari'a wala arba'un hadisi ya kamata kana da wannan, saboda littafin ne zai fassara maka komai da izinin Allah subhanahu wataala. Mun fahimci wannan? Yawa. Sai ma ya ci gaba da cewa, yake cewa domin shi ya gaskata da manzo Allah sallallahu kuma ya yarda me, ya yarda da cewa manzo sallallahu na da gaskiya ya zo da shi, amma sai dai bai mika wuya ba. Yace nas'alullahi afiya, muna roƙon Allah ya kare mu. Yace walam yuf'il, bai mika wuya ba, walam yutabi, kun bai bi manzo Allah ba wajen aiki da tauhidi da kuma aiki da sunna ba, bai bi shi ba. Falam yanfa'ahu al-iqrar, wannan tabbatar cewa ya imani da manzo Allah bai amfana da shi ba. Mun fahimta? Fala budda min al-qabul wal iz'an, ba makawa dole in an ikrari a zuciya an tabbatar, sannan kuma dole me a karɓa, sannan kuma a bi abin da shari'a ya zartar, shikenan an ga musulmi kenan. Shi yasa in mutum ya zama zunubi sai yawa sai ce imanin shi ya rage, saboda imanin ƙarfi da ya miƙa wuya gaba ɗaya ka cokan ɗinsa. Mun fahimci wannan jama'a? Wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci. Saboda haka mutane da yawa yanzu sun fada cikin matsaloli masu yawa. Musulmi ne bai kamata a fitar da shi ga musulunci ba, a fitar da shi. Wani bai kamata a shigar da shi musulunci ba, a shigar da shi kuma. Kaga matsala ce mai yawa saboda ba san matsalar imani ba. Allah ya kiyaye. To saboda haka shi Abu Talib kawai abin da Allah ya mashi na rangwame shi ne, tunda ya manzo Allah ya hidima, ya mashi hidima, ya yi ƙoƙarin kare musulunci da sauran abubuwan da cutar da musulunci, sai aka ce to an mashi rangwame, za a mai azaba, amma shi ne mafi saukin azaba cikin kafirai. Takalmin wuta za a samu shi a tashar kiyama, amma ƙwaƙwalwar shi ta tafasa saboda bala'in zafi. Wani shi ne mafi ƙarancin azaba. Wani shi ne abin da Allah mashi kenan saboda kariya da ya ba musulunci. Allah kuma ya yi ma musulunci aiki, Allah kuma shi ma sai mai rangwame. Shi ne kawai abin da aka mashi kawai, amma ba musulmi ba ne, kafiri ne. Mun fahimta? Amma sauƙi wahalan da ya sha shi ma cin mutunci da aka mai akan musuluncin nan, to ko musulmi wallahi wani ma ba zai jurewa ba. Mun fahimta? To yasa shi kuma Allah sai mai wannan shi ma ba za ta shi cikin wuta, a sa shi cikin gaba ɗaya jikin cikin wuta ba, kafan shi kawai za a sa cikin wuta, samu takalmin wuta yana da barbaka. Mun fahimci wannan jama'a? Allah ya kiyaye. Yace wali zalika, saboda haka yukhti'u khata'an kabira, ana yin kuskure kuskure mai girma. Man yaqulu ko yukhti'u khata'an kabiran man yaqulu, ko ana kuskurantar da wanda ke cewa kuskure mai girma, inna Ahlul kitabi mu'minuna billahi. Ka gani wanda suke cewa wai Ahlul kitabi ma mu'mine ne da Allah. Wa kaifa yakunu zalika wa hum la yaqbaluna shari'a Allah? Ya za su kasance mu'mine kuma su karɓi shari'ar Allah ba? Walan yad'unu lahu, kun ba su miƙa wuya ga shari'an Allah ba. Fal yahudu wa nasara, Yahuda da nasara, haythu bu'itha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafaru bihi, suka kafirce mashi. Walaisu bi muslimin, ba musulmai ba ne su. Wa dinuhum dinu batilun, addinin su addinin banza ne, saboda Allah bai umurce su da shi ba. Wa man i'taqada anna dinahum sahihun musawiyan li dinil Islami fa huwa kafir. Duk wanda ya kin kudurta a zuciyar shi cewa addinin yahudanci da nasaranci daidai yake da addinin musulunci daidai wa daidai, dole mutum zai shiga aljanna, ya ce wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Kharijun an Islami, ya fita daga musulunci. Fal imanu qabulun wa it'anu, malai na ƙaramin mai tawa shi fa imani sai an karɓi imanin kuma me a miƙa wuya ga shari'a musulunci, shine mutum ya zama musulmi, ya miƙa musulmi wuya ga musulmi. Shi sa Allah ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakun lahum al-khiyaratu min amrihim. Baya kamata ga mu'mini, in dai mu'minin gaskiya ne, da mu'mina mace, idan Allah ko manzon Allah yayi hukunci ya zama yana zabi, zai miƙa wuya ne kawai, ba ruwan shi. Duk abin Allah ya ce kawai shikenan, baya waiwayan wai baba da waye da waye, a'a, manzon Allah ya zartar kawai za a bi ne kawai, ba ruwan shi da kowa. Wannan shi ne musulmi kenan.
Domin musulunci shine dama ka miƙa wuya ga Allah. Kai ɗin property na Allah ne ko? Amma yanzu an yadda a duniya soja property gwamnati ne ko? Matan shi dai haƙuri duk lokacin da Allah gwamnati sako shi dawo gida zo dan gata ya kai haƙuri. Amma mutum bai da cewa shi property Allah ba ne. Haka zuciya take zartarwa ko? In kai da kai property Allah ya to komai kawai ka miƙa wuya shine ka zama cikakken musulmi kenan. Don musulunci shine miƙa wuya ga Allah. Kai yanzu baka da zaɓi a rayuwanka da dukiyanka da lafiyanka da matarka da ƴaƴanka da koma waye naka, komai kawai mai musulunci ce kai kanshi zaka yi a ciki. To shikenan ka zama cikakken musulmi kenan. Mun fahimta? Allah ya kiyaye.
Za ta malam da Allah ya fi kamar yadda muke zanne haka al'ummar za ka ga situation zai iya kawo wani yana gidansu akwai musulmi akwai kiristoci.
Na'am.
Za a ga cewa ganin tun da bai da ilimi zai ga ai duk ko ɗaya ne ya shi za ta yi auren kirista shi ma musulmi ne.
Subhanallah.
To irin wani situation yanayi zai iya kawo a yanayin su
Sosai kuwa ana ma samun wannan sosai.
irin wannan ya za
Suna da yawa ma akwai shi ma yanzu haka.
wurin auren za a gayyace shi ya je wurin ko ba wani irin wannan mutum zai samu shi wannan kuma ya addini wani.
Gaskiya ni ta kai irin wannan zamantakewa ta kai za a iya ba wani arne ko wani kirista aure, an samu matsala gaskiya. An samu matsala. Mun fahimta? Shi musulunci na da adalci, amma kuma addinin da ba musulunci ba shi kuma bai da adalci ne. Mun fahimta? Shi musulunci na da adalci, amma sauran addinin ba su da adalci. Shi yasa shi yanzu kirista zai iya zo ya ɗauki ƴaƴan musulmai ya mai da su kirista. Shi musulmi ba ruwan shi da ƴaƴan ka, je ka gidan ka, mu nan masu ishe mu, ko ba haka ba? Ba ruwan shi da wannan. So ne dama ba su da mata, dama tsorata ne, matalauta ne, ba su aure. Kai kuma an ce ka aure huɗu, kila ka ƴaƴa wajen 20, kaga mutum ɗaya da ƴaƴa 40 kawai. A nan hanya Abuja cikin wani ƙauye akwai wani bawa Allah da ƴaƴan shi guda 40 da wani abu ne, kuma cikin ƙauye. Hazali gwamnati da ta ga cewa wannan fa shine unguwa, aka zo aka gina primary school a cikin a wurin, aka ce to saboda ƴaƴan shi aka gina primary school. An fahimta? To kaga musulmi da ke irin wannan, in mu ƴaƴa muke buƙata misali in ya gaza ba sai mu ce bari mu ɗebo mashi wasu ba mu taya shi. To sai ka zo sai ka ji ka ɗauko arna, ba ruwanka da nasu misali. To shi musulunci yana da adalci. In aka ba kirista auren musulma, an zalunce ta ne. Mun fahimta? An zalunce ta saboda bai mata adalcin da musulunci ya tsara mashi ba, ba zai mata abin da abin ba. Ka je Lagos ka gani, na gani mace da ciki da komai amma tana da ko tana samun kuɗin da za ta ci. Musulunci a musulunci ka zaluncin kai haka, haka ba zai bata haƙƙinta ba na musulunci. Mun fahimci wannan? Shi musulunci zai yi ma kowa adalci, amma kuma ba za a yi ma musulmi adalci ba.
Ko tana zuwa tana ɗaukar kankare.
Na'am, ko kuma ka ta ɗaukan kankare haka sosai, ana gini da ita, wanda kai wani musulmin ma a nan ma ba zai iya wannan ba, zai ga kai wannan wahala ne, wanda yake da dama da ya je yi, amma ni ba zan iya ba, namiji ma kenan bare ko mace.
Ɗaukar kankare.
To kaga musulunci shi yana kare ma kowa mutuncinsa har ne.
Amma kama je da nisa, auren ma yayi kuwa.
Na'am.
Auren ma yayi kuwa.
Aure bai bai, musulunci haramta ai, haramun ne, haramun ne.
Ai duk wannan bayanin da taso ba kenan.
Mun fahimta? Qala al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Hada sittatu ashiya'in. Malai ce sai manzo Allah yake ce mashi imani shine ka imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ran tashar kiyama, kuma ka imani da kaddaran alkhairi ko sharri. To wannan shine za mu ji a cikin karatu na gaba insha Allah. In mun zo sai mu tashi daga wannan gaban, sai mu ɗauka mana ɗaya bayan ɗaya mai mana bayani. Allah ya samu dace. Idan akwai tambaya a cikin abin da muka karanta sai a yi tambaya insha Allah. In kuma babu sai mu sallah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Game da aure, ita mace kafira musulmi na iya auren ta?
Na'am. Eh, in kafira ce, kirista ce bai za a yi aura, amma in kafira ce wannan Allah ya haramta.
To bambanci
Eh, abin da sake bambanta tsakanin kirista da kafira, asalin kiristoci na asali suna bin wani addini ne su. Mun fahimta, suna da littafi. Mun fahimta? Amma asalin kafiri shi dama asali ma bai da addini asali. Kaga su kiristoci suna da addini amma sai suka yi kuskure wajen bin addinin. Ko kuma sai ma Allah ƙarya a cikin bin addini. Amma asali suna da me? Suna da littafi, shi sa kiransu Ahlul kitabi. Mun fahimta? Sai sa ke bambancewa. Amma kafira Allah ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Kar ku auri mata kafirai mushrikai har sai sun imani. Wala amatun mu'minatun khairun mushrikatin wala a'jabatkum. Baiwa a cikin musulmai ta fi alkhairi fiye da wajen da wata mushrika, ko da ko mushrikan ta burge mutum. Sai.
Sai ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kakku aura mu mushrikai mata, matan ku musulmai, kakku aura musu matan ku musulmai har sai sun imani. Wala abdun mu'minun khairu min mushrikin walau ajabakum. Bawa musulmi yafi alkhairi sai daga mushriki ko da ko ya burge ku. Mun fahimta? Kaga wannan aure ne wanda ke ba a aure kafira haram, a auren makafiri haram. Shi kuma wani hadda ahlul kitab din ma duka ya shiga ciki, ba za ba shi aure ba.
Suna cewa za su musulunta idan suka aure su.
Eh, idan an ga alama za ta musulunta, musulunta kafin auren, in dai kafira ce.
Dole sai ta musulunta.
Yawa, ta musulunta kawai, ta musulunta a huta gaba ɗaya. Daga gaskiya ki musulunci, ai musulunci ba a yi, ba a musulunta dan an aure ki, ana musulunci ne dan Allah. In kika yi musuluncin, ko ma shi bai aure ki ba, za ki samu wani aure ki. Haka dama ka'ida take a karanta ita musulunci asali ba dan ma za ta yi ba, ba dan kuɗi ba, ba dan masoyinta ba, ba dan kowa ba, dan Allah ta yi. Yanda gobe ko an samu matsala da ita masoyin ba ta koma ba. Amma wani lokaci ana sa wani ka'ida, ana samun matsala sai game ta koma gida. Mun fahimta? Da yawa za ga irin wannan ga an samu matsala. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Ta gaya mai cewa ta musulunta a wurin shi sofa. Amma wurin iyayen ta ba su
A wani iya ta nuna cewa bata musulunta ba?
Eh, haka kuma suka alƙawari suka aure. Iyayen aka je wurin iyayen aka ɗaura wani biyar aka iya so a garin su a yadda ya da abubuwa da ya kamata. Da ya dawo nan gidan kuma
Ita ta ji tsoron iyayen su ba.
Sai aka zo aka yi ɗaura aure. To wanda ba shi ba zai ɗaura auren ba, limamin ya ce ɗaura sai iyayen su sa hannu. Sai aka fito aka je masallaci aka ɗaura aure.
Ta ji tsoron za su halaka ne, don wasu suna iya halaka.
To abu guda biyu ne za mu kalla.
Iyayen ba.
Abu guda biyu za mu kalla. Dama abu guda biyu za mu kalla. Ko dai ta yi tsoro kamar da kuka ji baba na faɗi, ko kuma ta yi munafunci, ɗaya biyu ne dama. Mun fahimta? Idan misali iyayenta dama kafirai ne, in ta nuna cewa ta musulunta sai kashe ta. Haka na ta yi masu mai magiyan cewa bata musulunta ba. Kawai za ta aure shi ne a matsayin kawai tana son shi. Wannan babu laifi. Mun fahimta? Amma ta zo da musulmai tana sallah tana komai, can ma ta can din za ta sallah a ɓoye.
A ɓoye ba.
Ko da ba ta yi ruku da sujada ba, za ta yi sallah ta ɓoye misali, ta kalla gabas ta yi sallanta, ba san ta abin ta yi ba misali, in za ta kai wannan matakin.
Iyayen suka ce sa hannu ya zo ba zai musu ba. Ya sa hannu. Haka haka.
Sai ka ji matsala. Yari ya ja wata aiki sabuwa. Na'am.
Mun taɓa yi wannan.
Na'am?
Mun taɓa yi.
Eh.
Abokina ne abokina.
Na'am.
Suna son juna. Kuma iyayen aiki ne haɗa su. Iyayen su ɗaya Kirista shi
Wannan musulmi kuma.
Kuma suna da kawai cewa don sun girma su yi aure. Amma
Kowa ya addini shi.
Kowa ya addinin shi. To ana nan ana nan iyaye sun rasu. To friend ɗinmu he keep to that promise. Ya ce dole za a aure. Ma an ce ta church za a daura aure. Da za mu yi? Ya ce zai je church.
Akwai matsala ne. Mafi yawa irin wannan za ka ga
Ka gane ko malam, ina ba ka labari.
Eh.
Aka daura aka gama na bikin. To muna dawo gida, muna kai gida aka tara malami. Aka yi masa wanka musulunci.
Wannan shi ne.
Aka daura aure. Har yau ta ja da ya sufur
Masha Allah. A dama wannan shine.
Tare yaran su ma yanzu.
Ai wani zai cewa an yi sharaɗi ko an yi alkawari, ya saba alkawari. Duk sharaɗin da alkawarin da babu Allah da manzo a ciki dama batil ne, manzo Allah ce ko? Yayi lafiya lau. In dai na wannan ba? A na wannan yayi, a wannan kan ba zan ce komai ba. Wannan ka akwai sarƙaƙiya. Shi ne wannan yayi, amma dai na abokin ka kan gaskiya sai an sami malamai su yi bayani gaskiya.
Malam, a fahimta ta shi wannan matsalar, ka gane ko? Idan an yi auren ya yarda ya sa hannu cewa ba zai mai da ita ba, amma suna tare, ɗabi'unsa da halayyarsa, in Allah ya nemi ya ga dama ya mai da ita musulmi za ta iya.
Kaji abin da ce? Ta riga ta nuna ta musulunta ba.
Yadda za ka riƙe ta. Ka gane ko? Eh, na ce
Kun gane?
Idan mun ɗauki ka'idan cewa alƙawarin da suka yi, shi matsalan shine ba su mutu ba. An fahimta? Matsalan ba su mutu ba, amma alƙawarin da aka yi na banza ne. Amma matsalan zai haifar shine suna nan da ransu, matsalan kenan. Kaga nan wani ai sun riga sun tafi, iyayen sun rasu gaba ɗaya. Kaga yanzu an bada alƙawarin, babu wani wanda zai zo tada harguwa. Amma shi nashi wani lokaci za a samu matsala, za a yi zuwa kotu a ce ga alƙawarin da aka yi, ga kaza ga kaza, kaga ba zai sha ba. Ga sa hannun shi, ga kaza na shi misali. Shi sa kan ya ce maka ba zan ce kuma ka matsalan shi ba. Mun fahimta? Amma da an bar shi kawai ta musulunta, a je kotu, ai ta kama take ta musulunta. Mun fahimta? Ai wani a Kano wannan Allah ma bai kaddara ba ya kila da yanzu kanwani na aura ma. Iyamurai ne guda biyu suka musulunta, da gaske cikin ta musulunta, a bata wani namiji ta aura. Aka bata wani bawa Allah ta aure shi. Shi kuma da wani ilimin addini ya kawo ta, ya ce to malam, ku ne masu ilimin addini, Allah dan karantar ita. Ana na he kanwanta ta zo mata ziyara, ita ma kawai daga musulunci ya burge ta shiga musulunci ita ma. An fahimta? To sai suka je gida, ganin gida, mijin zai raka su. Ana kan hanya an yi alkawarin ga inda zai je tsaya sai dawo na arewa. A Kano suke. Yana kai su gurin, yana sallaman su, kawai aka kama shi. Su kuma sun tafi gida. Labari ya zo musu cewa an kama mijin. Gashi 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 gashi. Sai babban take faɗin cewa to ko ma me za a yi mashi, sai ana kan musuluncin dawa. Ta musulunci da musulunci ta musulunta ba ta san shi ba. Shi ya haƙuri da kisan da za a mashi, ita kuma tana kan musuluncin ta, wallahi ba wanda ya sai ta mai ita kirista. An fahimta? Aka riƙe wuta ta ce to kuma sannan ana kashe shi za ta je kotu. An fahimta? Za ta je kotu. To da ƙarshe suka ji maganar ta yayi ƙarfi, suka ce wala ba su kashe shi ba, suka sake shi. Ta dawo Kano. Ita kuma ƙanwan ta tsaya ta tana jinyan maman, maman ba ta lafiya. Maman ta ga baiwa Allah nan fa ta ce ta musulunta, amma kuma tana kula ita lafiya lau, yanda take mata ma ƴan uwan ma kiristocin ba su mata. Yace mata lokacin sallah yake je ki sallan ki. An fahimta? To wannan ita ce ƙarshen abin da muka ji akan ta. Shin yanzu ya wani hali take ciki shine ban sani ba yanzu. Ita wannan ɗin ta ƙarshen ba, domin lokacin an fara maganar cewa ni ma zan aure ta, domin Allah dai bai kaddara ba, da yanzu tana gidana. An fahimta? To ana iya samun wannan idan aka ga cewa ita tana son musulunci, kuma a kalla ta wuce shekara 18, ita wuce, to a ka'ida na shari'a, shari'an ko na constitution ba na musulunci ba, za ta iya shiga musulunci. Shikenan a je kotu, ina son musulunta, alƙali ya shiga ita musulunci da kanshi, ba wanda sai zai ja da wannan matsala. Shikenan ka huta, wani alƙawarin cewa ba za ka musulunci ita ba, meye meye, duk wannan babu shi, an riga an wuce. Ba kake so wani, to shikenan a daura aure, a daura aure, shikenan a tafi. Mun fahimci wannan jama'a? Inda yayi wannan da ya huta da kanshi, ya huta da al'umma ma gaba ɗaya. To amma sai bai yi ba, sai yana ganin wai yi masa alƙawari kaza kaza. Duk cewa alƙawarin shi, duk alƙawarin nan da ma ba bai kamata a cika shi ba, saboda duk alƙawarin da ba Allah a ciki ba manzo Allah a ciki yayi duka alƙawari ne nake babu.
To alƙawari da aka maka Allah ko abu ne sai mutum ya ɗau alƙawari ya ce wai ko ba zai wa matarsa kishiya ba, kaga buge ne wannan.
A goma wannan shi ɓangaren halas ne. Goma wannan shi ɓangaren halas ne. An fahimta? Sai dai yayi biki din da haka. Mugun buge ma. Saboda matsalar shi ne, ai zuciyar mutum zai cewa tana da tsare a yanzu. Ai za ka iya ganewa cewa mutum yana da tsatsar zuciya ba sai ya shiga wani jarabawa ko? Yanzu shi da bai ga wata yariyar ta burge shi ba, yana ganin kawai ke kaɗai ce kawai duk duniya, ke kaɗai ce madibi na me me duk ƙarya ce. Wallahi nan gaba yana iya ganin wata ta buge ta komai da komai. Sai ga soyayya ma kawai wannan an bata kwata ne, sauran duk an maida ta ga wancan.
Ai ma ya samu kuɗi ya jire
Ko Allah ya kiyaye. Allah ya samu dace. Saboda haka wannan gaskiya dai bai kamata a ce yayi wannan ba. Amma duk da cewa shi tashi hankali ne ba a buƙata. Saboda alƙawarin da yayin nan suna kai kotu za su ci ai ga alƙawarin da aka yi, ga sa hannun shi, ga sa hannun waye, ga shedu, ga kaza, to na fa an buge shi zai samu matsala. Zai samu matsala. To kaga wannan shine abin da ba a so. Na'am.
Kuma a hankalin har yanzu za ta iya musulunta nan
Dama ma za ta yi musulunta, amma dai abin da ke kallo alƙawarin da yayi za ta yi musulunta. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Assalamu alaikum.
Eh, kyautata mata.